Kurman allo.
Hafiz, Hafiz lafiya? Lafiya na ganka cikin irin wannan yanayi? Ni ba ban taɓa ganin ka a cikin wannan yanayi haka ba. Dan Allah Hafiz, me ne ka gaya min? Ka faɗa min kada farin ciki na ya gushe.
Samira, an samu labarin rasuwar mijinki Aminu.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah Ahmad, da Allah ka kai ni ga gawo mijina. A ina aka gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ku saka ni ga gawo mijina.
Samira, me zaki?
Zan kira mamarsa.
Kinga. Kinga dan Allah dakata. Ki bari sai mun je mun tabbatar da mutuwarsa tukunna. Kuma me sai biyo baya.
To wurin da doma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah, na shiga uku. Mijina ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gata na ya kare dakta. Ah, likita. Wayo Allah. Alhamdulillah. Ashe da mijina bai mutu ba. Allah na gode maka. Allah kana tausayi na. Ashe bai mutu ba. Kai na gode wa Allah. Sannu. Kai. Alhamdulillah.
Munafukar banza, munafukar wofi. Allah ya tona asiri.
Dan Allah dan Allah. Kai haƙuri. Ban ɗauka abin haka ba. Wallahi sharrin shaɗan ne. Dan girman Allah.
Ina cikin wannan musifa ina ta tunanin su waye suka yi min, ashe abu na jikina. Mene miki Samira?
Wallahi sharrin shaɗan ne. Ba da so da ba ba. Sannu dakta.
Na'am.
Ya aiki? Da Allah dakta, wata alfarma nake nema a wajen ka. Wallahi muna da wanda ya samu matsalar taɓin hankali a cikin gida. Ya addabe mu. Mun kasa nutsuwa, shi kanshi ya kasa nutsuwa. To shi nake so in ga ya ni dokokinku, muna so inda zai a taimaka mana mu ɗauko shi a kawo shi.
To dokokin shi ne yanzu akwai inda zan tura ki. Za su ɗau statement a rubuta sunan yaron da me yake damunsa da sauransu. Shi me shi a wajen ki?
Kanin mijina ne.
Ƙanin mijinki ne?
Shakka babu.
To ba matsala. In ya so in an gama rubuce-rubucen sai ku turo da yaron ko ku je ku kawo shi. In kuma hakan zai iya zame muku matsala, mu akwai mutanen da za mu tura daga nan sai su tafi da shi.
Alhamdulillah, da dai ku kuka tura jama'an ku, to wannan bayani ya fi ƙarfin mu. Addaban mu yake a cikin gida, kai har makami yake cire mana a cikin gidan nan.
Ba za mu iya da shi ba, ya har ya fi ƙarfin mu saboda rashin lafiyan ya mishi yawa wallahi ya samu matsala sosai a kwakwalwarsa.
Babu damuwa, yanzu yanda za a yi bari a yi musu magana sai ku rubuta abin da ya dace ko?
To ba matsala.
Yawa.
Zan same su Allah da zan musu bayani, zan ba su har adireshin gidan namu.
To ba komai.
Eh.
Ko ija. Fulani suka ce ko ija.
Kin dai ji dai abin da yake tafi da.
Wallahi shi yasa ake cewa namiji ba ɗan goyo ba ne ba. Amma na tausaya miki fa. Ca! Kishiya? Allah kai mana tsari. Ai har in har kika bari kishiya ta shigo gidan nan, wallahi tana shigowa kafin a shekara ta diraɗa. Sai dai ki ji labari ya sha bamban. Ai tana diraɗa ke da aka sha wahala da ke tun tale-tale aka ci fara da mai da ke. Sai dai in ya mutu sai dai a haɗa ki da tamin takaba. Sai dai ki ji labari. Labari ya sha bamban. Kai kishiya? Sai ki zauna. A zauna dai a yi tunani. A san abin da zai je ya dawo. Kin ga tafiya ta. Allah kai mana tsari da ita. Kasuwan ma ta gwangwanaye da kwalabe.
Halo? Ranki ya daɗe.
Monday.
Manyan mata.
Monday. Duk abin da kake, ka bari mu haɗu yau.
Okay.
Ina da aiki a hannu, kuma wannan babban aiki ne ba na wasa ba. Ban taɓa samun feluwa da kai ba. To kamar yadda muka yi da kai, ka zo da daddare ka same ni.
Shikenan sai kin ji ni. Sai mun yi control. Ba wani bayani, ba wani waye waye a Judge Makati.
Yawwa, kada ka manta tam ɗin da muka yi da kai, tam ɗin nake da buƙatan ganin ka.
An gama ba wasa ai kin sani ai. Eh, amma ni kin san matsala ta fa zancen cittan ne kawai.
Kada ka ji komai, in ka zo za mu gama duk wani abin da yake.
Na gode Hajjaju. Allah ya sassaka da alheri.
Sai ka zo.
Take care.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye bye.
Kaga yanzu nan ya fita ya bar gida. Yanzu nan bai ma fita daga gate ba, yanzu zai fita. Duk abin da kake ka tsayar. Ba na son ji labari ya sha bamban. Kuma ba na son feluwa a harkata. Idan na tashi maka ta wajen kuɗi ba ka samun feluwa. Don haka abin da na saka shi nake so ka yi. Ko ma me kake ka bari yanzu nan zai fita ya bar gida. Shikenan. Dan Allah ka yafe mu, wallahi na tuba. Ba zan sake ba. Da masharin shaɗa ne, wallahi ba halina ba ne.
Kala a'a, ita ku ba mu. Duk wahalar da na sha a gidan nan ke ma sai ke sha. Likita, da Allah ku
Yallaɓai,
Oh
fita.
saurara ka ji, a saurara ka ji, saurara ka ji.
Allah, na Allah ku
Kaga.
Ka gane?
Na, na.
Yi haƙuri, maganan nan ba ta nan ba ce. A je gida dai a gama wannan matsala.
Samira kin cuce.
Ka yi haƙuri.
Na.
Ka yi haƙuri a tafi gida da
wallahi ku ce mishi na tuba.
Na ce ta tuba Allah, ya haƙuri.
Amma kin cuce. Ina Faisal yake?
Je ka tawo da Faisal yana da ke. Je ka tawo da shi.
Bara.
Haƙuri za a yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum Hajjaju.
Wa alaikum salam. Hajjaju. Bismillah.
Bacci take yi? Lafiya dai ko?
Bacci dai ko fakare.
Oh, ikon Allah.
Bacci ake ɗan yi na tofan gira.
Haka ne. To ina wuni ina gajiya.
Na gajiya.
Ya gida ya kuma wannan tashin hankali da ake fama da shi.
Lafiya lau. Me ya faru?
Jiya na wannan yarinya mana da aure ya mutu man take.
Wace ce wani jaje kuma?
Na yarinya Manobiya mana da aure ya mutu hajiya.
Kai.
Allah ya isa tsakanina da ke Hajiya. Jiyan da kika tsinke min da gaba, kin ce jaje yanzu mutuwa auren ita ce abin jaje? Har ta kai ki ga rufo mayafi ki zo min?
Amma har kike Allah
Ni wallahi na zata wani abin ne ya faru a gari.
Wani abu ne mana ya faru Hajiya. Ai ba zan ji daɗi ba a ringa surutu auren yarinya ya mutu kin yi sanadi waye ya mutu waye ya tashi.
Aka suka ce? Hayaniyar Bahaushe gulmas da surutun da zugugon sati ɗaya ne. Ko mutum na kashe. Ba dai ba mu yi kisa ba, ba mu saci kayan wani ba, ba mu da wani abu na faɗe kuma mutuwa aure zagi zagawa ina gidan kowa. Mutuwa aure kuma abu ne sabo a gurin mace. Ba ki wuce ki danƙe ta ba da hannun hagu in dai farar takardar namiji ce. Dan Munnubiya ta karɓa menene? Kafin auren ta ya mutu naki nawa kika kashe?
Ai ni ba na wuce ki ce mun shiga gidan kura fita na akuya.
Har da wani wai kawo min shaida. Wai ware sate ya zaga gari ana ta maman surutu aure ya mutu to shi ne me?
Eh? Eh?
Miji goma ba uba goma ba ne, ba kuma kan mu farau ba. Yawwa. Nawa kika kashe auren?
Ba za ki sadu da ba.
Kafin ki samu malam ya'un ya tsaya miki nawa kika kashe?
Ba za ki bari ba kenan.
Eh? Ba zan bari ba. Wallahi ba zan bari ba. Da za ki jiyo tashin hankali maimakon ki shiru.
Allah shirye. Su ko wa'ancan sauran yaran tunda ita yanzu an kaɗo ta ta da gida to su wa'ancan Ubangiji Allah ya musu sutura da kake gutsure musu aure. Wallahi kuma in kika wasa sai in iya doka ki a kotu Allah. Dan ƴaƴan ai ba naki ba ne ba keke kaɗai.
Social welfare za ki kai ni ko ina?
Social welfare kotu gurin alƙali.
Au.
Wallahi tallahi karki ji da wai Allah. Ƴaƴan ba naki ba ne ba keke kaɗai na menene irin wannan?
In baki kuɗin mota ne na zata za ki wuce Freedom.
An gaya miki ni na rasa ne?
Au, na zata za ki je Freedom shelar auren ya mutu.
Ke abadan ba za a taɓa gaya miki gaskiya ba? Na kuma tafi.
Kin ɗauko ƙafa wai kin ji shela a gari wai don ki cusan hawan jini.
I, ba zan ba, ba dan wannan ba ne.
To don kin ji shela a gari sai me? Sai me?
Ki shiga taitayenki ne ki daina irin wannan rayuwar.
Mutuwa aure kan mu farau? Saboda me? Saboda me?
Shi kenan.
Eh? Yanzu ma muka fara.
Allah kiyaye.
Billahi lazi yanzu muka fara.
Ai ba zan bar ki ki ci gaba ba. Ai ba zan bar ki ba.
To,
Na kuma tafi kin ga tafiya.
ku gaida gida. Maza. Kin ji shela a gari. A'a, a rediyo kika ji ana tallan mu. Ko kuma ji kika yi an kwatanta littafi ne irin halayya ta. Dole wai in sun ji tashin hankali sai sun zo sun yaɗa maka. Wai dole a tasa maka wani sako a zuciyarka na damuwa. Munafukan bayi, kin ɗebo zani kullum riguna a koɗe. Daga shiga gidan kura fita na akuya. Yan atamfofin ga su nan dai ƙwaya uku yar gajagalle. Ta shiga ruwa ta kuma shiga ta maya, har ta gaji ta ki daina karɓar sabulu da kilaf.
Kurman allo.
Abubuwa da dama sun faru. Kun san wasu wasu ba su kusan su ba. Amma abin da ya sa na kira ki, na ce ki zo, ga Hafizu, wanda shi shaida ne. Lokaci ɗaya an neme ni a rasa. Ba ku san halin da nake ba, babu wanda ya san inda nake. Na tsinci kaina a wani guri, wanda sai daga baya na fahimci cewa wai ashe asibitin mahaukata ne.
Asibitin mahaukata.
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un. Bayan ƙoƙari da na ta yi na ganin cewa na fita daga wannan guri, haƙa bai cimma ruwa ba. Sai daga baya da Allah ya kawo ƙarshen abu. Da bincike ya bincike, tunda ni dai na san ba mahaukaci ba ne. Na tafi an tare ni ne kamar an yi min fashi. Amma da na farka sai na ganni a wani guri da na fuskanci cewa ashe asibitin mahaukata ne. To da bincike ya bincike, sai na tarar ba wani ne ya kai ni gurin nan ba, illa matata Samira.
Samira! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sanin kanku ne, domin ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin gidan nan. Takurar da ƙanina yake mata saboda shaye-shaye da yake yi. Ta ɗauke shi wanda ita na bawa dama aka kai shi asibitin mahaukata. Amma wai a ƙarshe saboda zan mata kishiya, ta rasa abin da za ta saka min da shi, sai ta kai ni gidan mahaukata. Ni mahaukaci ne? Dan zan miki kishiya shine na zama mahaukaci, Samira. To, na tsaya na yi nazari, tunda kun sani Ga Hafiz shaida ne. A dalilin kai Faisal da na gidan mahaukata, mahaifiyata har yau fushi take da ni. Saboda ban gaya mata ba. Samira, kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Maganar aure babu bashi.
Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ni ban aikata maka wannan abin da wani manufa ba ne. Na aikata maka ne dan kawai ni ina son ka, ban son ka sake yin aure. Dan Allah kai haƙuri. Ban son ka kawo min kishiya. Wallahi ba dan na cutar da kai ne ba.
Hafiz, ban yi auren nan ba ta min haka. Yanzu idan na yi auren nan kuma me kake tunanin za ta yi?
Ranka za ta nema, me za ta nema kuma?
Umma, ki haƙuri da hukuncin da zan yanke.
Eh?
Alhamdulillah. Samira, kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Kin san dalilin da yasa zan yi aure, ba don na tsane ki ba. Sai dan kina da matsala a mahaifa, ba za ki taɓa haihuwa ba. Shi yasa zan ƙara aure. Amma kika yi min abin da kika yi. Kanki kika yi wa, ki je ke da Allah, ki je na sake ki.
Kai haƙuri, Aminu.
Dan Allah dan Annabi ku sa baki ya janye sakin nan. Hafiz, dan Allah da Annabi ku ce ya janye sakin nan. Wallahi na yadda ya auren.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya baki kyauta ba a rayuwarki. Aminu, ka yi haƙuri da dukkan abin da wannan yarinya ta maka. Kuma zan ce in samu mahaifiyarka. Mu zauna da ita ta yafe maka abubuwan duk da ka yi tunda ba akan hakinka ba ne. Don wannan ita ce ta ɗauki zunubin. Ita ce ta ɗauki zunubin. Ni ma kuma ba gidana ba, ba ni, ba ke Samira har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, abinda shari'a ta tsara shi ne idan ka saki mace, ka ba ta abin da za ta ci ta sha, ta zauna a gurinka har sanda za ta fita daga idda. Saboda halayyar Samira ban san abin da zai faru ba. Ta yi haƙuri ta koma gidanku, amma zan yi ba da duk abin da take buƙata daga nan har ta gama idda. Amma ba zan iya zama da ita a cikin gidan nan ba. Taimako da nake miki Umma da 'ya'yanki, insha Allahu ba zan daina ba, domin na ɗauke ki uwa kuma ba ki kika min laifi ba. Na sake ta, na sake ta, na sake ta.
Wanda ana shiga uku. Da Allah na Annabi kai haƙuri. Wallahi ba da wani manufa da maka ba, wallahi ina son ka. Da Allah jama'a ku sa baki dan Allah da Annabi ya janye sakin nan. Hafiz, da Allah ku sa baki ya janye sakin nan.
Ai ba a garin arna muke ba, a garin musulmai muke. Saki uku fa ya miki.
To ku sa ya janye.
Ya janye ya kai ki sana. Gwara ki fara ki mutu, ni da in dinga ganin ki wallahi gwara in ga gawarki, in ga wannan ita ce kushewarki wallahi ta fi min kwanciyar hankali a cikin rayuwata.
Ina roƙon ki alfarma, za ki je ki samu mahaifiyata ki ba ta haƙuri. Allah ta yafe.
In Allah ya yarda, da yardar Allah, yadda ka san ni na durƙusa na haife ka, wallahi. Na saya komai da komai, ni zan yi. Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama duniya lafiya. Wannan yarinya baki kyauta mu ba rayuwa ta duniya.
Hafiz, dan Allah ce da ita, dan Allah ku ba mama haƙuri, dan Allah ta yi haƙuri.
Kar ka damu, za mu je. Kuma in Allah yadda za ta yi haƙuri.
Yaya, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mata. Wannan abin ma da ta aikata idan ka bar ta da shi, shi kanshi za ta ga ishara a kan shi. Ka yi haƙuri.
Kurman allo. Na shiga damuwa, na shiga